Taimiyya ma kansa, ɗan ƙarin haske da zan akan jawabin wanda ya gabace ni, ba wai ba sufi ba ne, sufi ne. Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ba wai ya yaƙi waɗansu masail ne a sufanci da yake ganin ainihin wannan masail ɗin su yake faɗa da su ba. A Shaykhul Islam Ibn Taymiyya sufi ne, illa dai shi yana kallon sufancin da ya taso a ciki. To kamar halin da muke ciki yanzu, cewa lallai akwai waɗansu ƙadiyoyi da dama wanda ko da ka ji mutum ya fito ya zage yana yaƙa sufanci, in ka tambaye shi me yake yaƙa, zai ce maka kaza ne. To zaka ce ai ni ma a sufancin bai da shi ba. To irin wannan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ci karo da shi a zamaninsa. Zamanin ya yi shura da ainihin at-tasawuful falsafi, falsafa ta shiga cikin sufanci da ƙarfi. Waɗansu malamai na sufaye wanda ke girkakku ne su lulluɓe waɗansu abubuwa masu nauyi na ilimin sufanci da wannan tsarin falsafa. To ainihin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ga cewa sufancin nan a cikinsa yake, amma wannan abubuwan bai yarda da su ba. To yasa duk sanda zaka je Ibn Taymiyyah yana raddi ga sufanci, baya wucewa mutum biyu ko uku, Ibn Arabi ne ko kuma Ibn Sab'in. Wannan su ne manyan wanda yake yaƙa, sai kuma wanda suka biyo manhajinsu kamar su Ibn al-Farid. Me yake nufi? Shi ma sufi ne, amma yana adawa da wani mashhadi na sufanci da ya fito daga ɓangare kaza. Me yasa za mu gane haka? Rayuwarsa baki ɗayanta ta rayu ne akan tsarin sufanci. Yana yin ɗariƙa ta Kadiriya kamar yadda malamai suka faɗa, babu lokacin da za mu yi bayani akai. Sannan bayan nan ɗalibinsa Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa ainihin Hadil, a cikin littafinsa Alwabil Sayyib, cewa yana yin lazumin safe mai tsaho wanda ya wuce irin wanda kake yi tun asuba sai ya kai kusan ƙarfe 9 na safe bai gama lazumin safe ba. Wanda duk wannan suna nuna maka me yake wannan ɗan ɗariƙa ne, saboda babu wani lazimi in dai irin waɗannan azkar ne da yanzu ake cewa akwai a Hisnul Muslim, da mutum zai ɗauki wani lazimi dubar salawat a ce bayan asuba zai kai ƙarfe 9 bai tashi ba. To shi ko ɗalibinsa ya ce idan ya fara yin lazimi da safe, yana yin wani zikirai, baya tashi tun daga asuba ila duhal a'ala, har sai lokacin da hantsi ya ɗaga sosai, kaga wajejen ƙarfe 9 kenan. Me yake nuna maka wannan? Shi ma sufi ne akan wani tsarin ɗariƙa, wanda kuma wasu cikin malamai kamar ɗalibinsa Ibn Abdulhadi sun tabbatar cewa sufi ne akan tarbiyyar ɗariƙa ta Ƙadiriyya. To haka dukkanin dai malaman musulunci. Abin da yasa ne wannan bayanin, saboda in an ce gudunmawa, abu na farko shine ya aka yi aka gina ilimin ɗan adam. To dukkanin malaman da suka gina ilimi a musulunci, wanda yau aikinsu ake kalla, musulunci ke tutiya da shi, to dukkanin su sufi ne. Kuma abu na ƙarshe, akwai wani tahaddi da wani mawaƙi na je ya taɓa yi, wani mawaƙi Malam Hamisu Tukur Gadon Kai, Allah saka mai da alkhairi, ya ce tahaddi ne a fili har yanzu. Ka duba dukkanin wani mutum da yake yin wani kira na tajdidi a addinin musulunci, ko na ilimi ko na jihadi, in dai ba sufi ba ne ba, za a ga aikin nasa bai kai ba. Amma dukkanin wanda ya wani tajdidi ko na ilimi ko wani tajdidi na jihadi tun daga farkon musulunci har zuwa na ƙarshen nan dai a yanzu, kamar shi Usman bin Fodi, to za ka tarar wannan bawan Allah sufi ne. Saboda haka wannan tsari tsari ne ainihin na ilimi, tsari ne na gwagwarmaya, wanda yanzu a ƙarshe mai jawabin da ya gabata ya ba mu misali da Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ishe mu hujja akan menene sufanci, menene gudunmawar da ya bayar. To Allah ya amfane mu da irin wannan soyayya ta Allah ta haɗa mu a nan. Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu wannan tafiya ta mu ta sufanci, kuma abubuwan da suke ba mu ainihin ciwon kai a wannan tsarin, kamar masu da'awowin hakika ɗin nan da suke ja mana ɓatanci, Allah ya mana maganin wannan tsari. Kuma ina ƙara kira a ƙarshe cewa dukkanin 'yan uwa a lizumci harkar ilimi, saboda sufanci tun daga farkonsa har ƙarshe tsari ne wanda ilimi ne ya gina shi, kuma da ilimi aka san shi. Allah ya maimaita mana wannan taro, Allah mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.